الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 21 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan bakwai, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abwabul hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 76 yau, shine babu ma ja'a, babin da ya zo zai mana bayanin fi man halaka, cikin wanda ya aski, qabala an yazabaha, kafin ya yanka, aw nahara, ko ya soke raƙuminsa ko ya yanka dabbarsa, qabala an yarmiya, kafin ya jifa, me hukuncinsa? Abinda ake so a tartib a wannan ranar, ranar sallah kenan, abinda ake so ga mai aikin haji a tartib, jerantawa. Shin jerantawar ma wajibi ce ko ba wajibi ba ce? Shine a fara me, an gane, ramyun, a fara jifa. In ka gama jifa sai ka tafi kai naharun ko kai zabahun, an gane, ka je ka soke hadayarka ko ka yanka ta. Bayan nan sai kai me na uku, sai kai halqun, aski, aski, an gane. Bayan ka gama aski sai kai dawaful ifada, sai ka tafi kai dawaful ifada. Annabi aka yi sa jere kuma haka yake so. Malamai sun yi saɓani akan jera wannan wajibi ne ko ba wajibi ba ne, an gane. Mafi yawa sun tafi ba wajibi ba ne saboda yadda za mu je yanzu. Ina fata an gane. Eh, da wajibi ne da yanzu za mu je sai a ce a aikin kajin ka bai ba, sai ka ƙara ibtida'i kenan, ka je ka yi malam aski kafin ka yanka. Ina fata an gane. Alhali jifa ake fara yi ko, sannan a je ai mai a yanka ko, sannan ya aski. Shi gaba gaba da ya tafi kawai ya ga ko mantuwa, an gane, ko da jahilci ma bai sani ba, ko da gangan. Malam, waɗannan guda uku duk sun shiga. Ina fata an gane. Babu wani abu malam, babu wani abu. Mantawa kai, abin nan a jera ake yi, kawai sai ka manta ya ka fara kaza kafin kaza, ko a'a jahilci ne yasa ma kai baka sani ba. Ina fata an gane, baka san jerantawa ake ba, kawai daga tayi ka cakuɗa, ko a'a da gangan kana tashi sai ka fara kaza kafin kaza, an gane. Duk za mu ji bayani yau in Allah ya yarda. Ina fata an gane, duk za mu ji bayani. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة، أبوك إمام مالك ne, an gane, duk zamani ɗaya suka yi, an gane. Shi wannan yana kai ya riga Imamu Malik, an gane, ya riga Imamu Malik, an gane, Imamu Malik ya riga shi mutuwa ma suka ce da shekara wajen 20, shi yana nan a raye a duniya. An Zuhri, ka gani, daga Imamu Zuhri, an Isa bin Dalhata, daga Isa dan Dalhata, an mi an Abdullahi bin Amrin, daga Abdullahi dan Amru, shine sahabin. Anna rajulan, an gane, akwai ruwa da aka ce a mafi yawan su Larabawan ƙauye ne. To kawo kuwa wanda zai tantance sunayen su din, tunda ba dan gari ba ne, an gane, zaka ji mafi yawa an ce anna rajulan. Wasu malaman suka ce me dalilin rashin faɗin sunan mutanen? Suna da yawa, an gane, saboda yan ƙauye ne mafi yawa. Anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullah, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, faqala, ya ce halaqtu, naje na yi aski ya Annabi, qabala an azabaha, kafin in yanka. Kaga sai an yi me? Sai an yi ainihin yanka ko, sannan ake zuwa, an gane, sai an yi jifa ma, sannan ake zuwa a yanka, sannan a tafa ya aski. Aski shine na uku ma, to shi ya fara yin asken, an gane, sannan ya je yanka. Faƙala, sai Annabi ya ce izba, tafi yanzu ka je ka yankan, an gane, tunda baka yi ba. Wala haraja, babu laifi a kanka. Anan malamai suka yi saɓani, babu wani zunubi a kanka, to har fidiya ma babu a kanka mullakan kenan. Wannan kuma shine abin da ya farin jayi, dan da sai Annabi ya ce wala haraja, babu laifi a kanka na zunubi, amma akwai ba da jini a kanka. Ya faɗa bai faɗa ba, sai suka ce kai mutlaƙan ne kawai, kamar da duk za mu ji a saki karatun mutlaki ne malam, babu wani laifi a kanka, babu zunubi a kanka na rashin wannan jerantawar, sannan ba sai ka ba da fidiya ba. Saɓanin yadda wasu malamai suka ce a sai ya ba da fidiya dan jeranta wannan wajibi ne. Waɗanda suka tafi akan jerantawa wajibi su ce to sai an ba da fidiya. To fidiyar kuma akan kowanne, kaga dole sai an ce akan kowanne, ba akan ɗaya da kai ba, ko ba haka ba ne? To mu ci gaba dai.
Mana ya ce wasu alahu aharu, sai ga wani ma ya tambaye shi, kaga mu ji sunansa ba saboda suna da yawa. Faqala, shi kuma ya ce nahartu, ni kuma zuwa ne ne yanka, zuwa ne na soke raƙumi na qabala na armiya, kafin in jifa. Sai kuma an fara yin jifa, ran haɗu aka ce sai an fara ramiyon, sannan a yi naharon ko sannan a yi halƙon, sannan a yi ɗawafun, ɗawaful ifada. To ya ce ni kuma nahartu, na je na soke raƙumina qabala an armiya, kafin yi jifa. Shi ma ƙala, sai annabi ya ce irmi, tafi yanzu kai jifan, irmi, tafi ka je kai jifan malam. An gane fili ne mai illa, yasa aka share ya ɗin nan. Shi kuma daman share ya ɗinsa shine alamar me? Shine alamar sukuni ɗinsa. Nan ba ga an ce irmu, an gane, ba ga an kisra ba, irmi shi yake nuna mana fili ne mai illa, kuma illa da ya kisra ita take nuna illa ce da ya, saboda ga rama yarmi, ka ji ko? To in ka tashi idan a mahallin nasaba ya zo, an gane, mahallin sukuni ka ya zo, sai ka share yar, shine aka ce irmi, gashi nan, na fata an gane. Idan kaga an mara fataha, to alamar mai illa da alif ne, kamar ka ce ihsha, an gane, is'a, is'a, kaga daga sa'a ya sa'a ne, an gane. In kaga an mar rufa'a, alamar mai illa da wau ne, an gane. Da'a ya da'u, ya ce udu'u, wannan udu'u din kaga ka share wau din, wannan damma din da kaga an yi, ita take nuna alamar wannan fi'ilin mai illa da wau ne. Kaji daidai ne ma bayani dan ka gane dan gaba. Irin da baka je kai jifa, wala haraja, kuma babu wani laifi a kanka. Wannan shine hadisin. Bari mu dan ƙara sharhin sa mu ji. An Zuhri, an karɓo daga Imamu Zuhri, wa inda Nasa'i, a wajen Imamun Nasa'i, min dariqi Yahya al-Qattan, cewa yi an Malikin haddasani az-Zuhri, daga Maliku ne nan ya ce Imamu Zuhri ya ban labari. Kaga can Sufyan ibn Uyayna, ba na ce ma abokin Imam Malik ba ne, kuma duk malaman sa ne. Ga Imamu Zuhri, ai duk malamin sa ne. Wacce ruwayar ka gane an me, an Sufyan bin Uyayna an Zuhri. Wannan ruwayar kuma ta Imam Nasa'i an Malikin an Zuhri. Ba na ce ma daman abokinsa ba ne, an gane da kyau ko? Ya riga shi mutuwa ma. An Isa bin Dalhata, daga Isa dan Dalha, Dalhatu bin Ubaidillah yake nufi nan malam. Yace haddasani Isa bin Dalhata an Abdullahi, daga Abdullahi bin Umar. A wata riwaya ta Imam Muslim cewa yi annahu sami'a Abdullahi bin Amr, ya ji Abdullahi dan Amr dan Asi ya ce anna rajulan, wani mutum, alhafizu, kasan kuma haddacin hadisi ne, mai kwakule kwakulen karatun hadisi. Alhafizu, waye alhafizu? Eh, Ibn Hajar shi yake cewa alhafizu kai tsaye, ba faɗi sunansa ba. Shi kadai ne a cikin malaman hadisi. Ma dole ka ce qala alhafizu, sai a ce Ibn Hibbana. Qala alhafizu, an gane, Imam Muslim. Amma ka ce qala alhafizu kawai aka yi shiru, shi kadai ne suka ba wannan title din. Ibn Hajar ake nufi. Eh, saboda haddasa ta ilimin hadisin an yadda, an gane da kyau ko? An yadda, an gamsu da haddasa ya gaba shi wannan title din. Duk malaman hadisi shi kadai ne. An ce qala al-hafiz, ba sai an ce wani ba, kuma duk malaman hadisi sun gane wa ake nufi, Ibn Hajar shi kadai ne malam, saboda haddata sa ta kai. Ka kiyaye da kyau ko? Eh, sai suka amince masa, suka bashi wannan. To shi ake nufi, domin yayi wa ainihin wato Buhari sharhin da har yanzu ba samu sharhi irinsa ba, shine Fathul Bari. An gane, sharhu sahihi al-Imam al-Bukhari. Dan Allah ana ganewa, har yanzu ba a sami irinsa ba. Malamin nan ma da bakinsa ya faɗa, ya ce ni a duniya ta ma da na ƙaru, na fahimci hadisin Annabi, na fahimci yadda ake sharhin ilimin hadisi, na ƙwaƙulo ƙwaƙule ƙwaƙule, ya ce wallahi a wajen Alhafiz Ibn Hajar na gada, a wajensa na koya. An gane, domin yana cewa laula me, laula, an gane, fatahullahi summa Fathul Bari, haka yake cewa, ba dan buɗin Allah ba, sannan ba dan Fathul Bari ba, ma qadaitu audari, da duk wata ilimi, duk wani ilimi da nake takama da shi, nake ji da shi, na fahimci ainihin ilimin hadisi, ya ce wallahi da ban fahimta ba, Fathul Bari ne sababi. Albani ma yana ji da shi, da Allah ana ganewa, ana ji da shi, saboda yana fassara mana hadisi da hadisi ne, kamar da ga nan shi ma ba haka yake ba yanzu. Sai ɗauko ce wa fi ruwayatin, wa fi ruwayatin, wa fi ruwayatin, ai dan da kwakulo ma fahimtar hadisin ka gane ta hanyar haɗa ma ruwayoyi, kamar yadda idan za a yi tafsirin Alƙur'ani a fara tafsirin Alƙur'ani da Ƙur'ani, kamar yadda babban malamin mu Malam Jafar yake yi. An gane ko? In ya ja aya, to ayoyin duk da suka zo a cikin Alƙur'ani irin waɗannan a jajjawo su a fassara, ba haka yake ba ta ko? Sannan sai kuma a tafi hadisai. To haka ake so in za ka fassara hadisi, ka fassara hadisi da hadisi, sai an fi ganewa. Ai kana ji wa fi riwayatin, wa fi riwaya, ga an fi gane karatun sosai. Dan Allah ana ganewa.
Alhafiz ya ce lama arif isma hadha sa'ila, kai ban san sunan mai wannan tambayar ba. Ƙwarai kuwa. To walallazi ba'dahu, haka na wanda yake bayan sa ma ba mutum biyu ba ne a nan, ya ce ban san sunayen su ba. An gane? Sun maja'a aharu wa zahiru, zahiri dai anna sahabiyya lam yusammi ahadan. Zahiri shi sahabin da ya roto wannan karatun bai ambaci sunan mutum ɗaya ba, dan da ya ambata malam da sai an jotarwa ya sun ambata. An gane? Suka ce abin da ya faru ko a nan wajen saboda yawansu. Ina fatan an gane, saboda yawan yawan wanda suka yi tambaya a wannan gurin. Ina fata an gane, domin sun kai kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa, ya ce sun kai kimanin wajen sura 24. Ɗai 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 wajen mutum 24, ko ka tsaya ka kiyaye su da sunan wane da wane da wane da wane da wane, in ji Imamu Alhafiz Ibn Hajar, ya ce da muka bi diddigin su, ka ji fa da nake gaya ma, sun kai wajen sura 24. Ya ce sa'ala Rasulallah, ya tambayi Annabi, ra'aitu Rasulallah, a wata riwaya cewa ina ga Annabi ala naqatihi, akan tagas, akan taguwarsa, biminan Amina. Kaga kenan Amina aka yi abun, Amina ne. Wa bi riwayatin, kaji sharhin ko da nake ta gaya ma, a wata riwayar annahu jalasa, Annabi ya zauna fi hajjatul wada'i, a hajjin wada'i ne, hajjin bankwana ne. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe. To duk zai iya yiwa ne da can wacce ruwaya ba ya ce jalasa ba, na gan shi ala naqatihi ko? To zai iya yiwa wa annahu rakiba naqatahu wa jalasa alaiha, zai iya yiwa Annabi ya hau kan taguwarsa ne ya zauna akan ta. An gane? Ba dan kuma saboda jama'a duk daga nesa ai su gan shi. Sai yasa daidai yake da kamar ainihin mai kujerar nan da muke dan zama mu ma dan da nesa duk su gan mu ne. Yasa ka ce sunna ne, kar ka ɗauka zaman nan da muke ma bid'a ne. An gane ko? Eh, kai in kana zaune ko me jin ka zai so daga nesa duk ya ji ka. Shine hikimar da Annabi ya zauna a kai. An gane? Kuma sai an fi ji daga nesa, kuma kowa yana gano a motsin Annabi da abin da yake cewa. Eh, kamar mumbari duk yanayi, shine hikimar hawansa. Malam ya ce tambihun, faɗakarwa, wa fi riwayati shaykhaini, ya zo a riwayar Buhari da Muslimu, ma nassuhu, ga nassin, wa qafa Rasulullah, Annabi ya tsaya fi hajjatul wada'i, a hajin bankwana, biminan Amina, linnasi, dan mutane ya tsaya, dan mutane su tambaya abin da suke so su tambaya. Kaga faqala fil fatahi fi hadhihi riwaya, a cikin Fathul Bari, ai kaji na ga ma, wa qala fil fatahi, Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce ta'ayinu, a wannan ruwaya an ayyana mana ma inda Annabi ya tsaya, wa huwa Minan, shine Mina. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Abdulaziz bin Abi Salama an Zuhri, a wajen Imam Buhari cewa yi inda aljamarati. Ka gani, dan Allah duk ba wannan sharhi ne da zai gano mana ma da aka ce Annabi, waɗannan mutanen da suka yi mata tambayoyi a ina ne ma? Ko suka ce Amina, ko suka ce a jamra. To tunda aka ce a jamra, ai nan ma babu matsala. Jamra a ina take? A Mina, dan nan ne farkon Mina. An gane? Daga nan Mina take farawa har zuwa mayanka. Na fatan an gane. Huwa awwalu Minan, kaji ba, shine farkon Mina. Lakinnahu, sai dai kuma a nan ba ayyana mana wace rana ba, ranar sallah ko rana ta biyu, shi ma ba ayyana mana ba. Sai ce to akwai wata ruwaya ta ainihin Ibnu Jurayjin da ya ce baina ma huwa ya khatubu, sai ya ce yawman nahari, kaga ran sallah kenan, yayin da Annabi yake huɗuba ranar sallah, sai ya je roto, sai waɗannan mutanen suka zo suna ringa yin tambaya, suka ringa yin tambaya. A ruwayan Muhammad bin Abi Hafsata, wa atahu rajulu, ya ce wani mutum ya zo masa yawman nahari, ranar sallah, wa huwa waqifu, Annabi yana tsaye, inda jamrati, a jamra. Kaga an ƙara fayyace mana wace rana ce. To jama'a, irin wannan bibiyar ruwayoyin ashe zai sa ka gane karatu. Domin a ruwayar Imam Tirmidhi me ya ce? Ya faɗa mana ranar, an faɗa mana inda ya tsaya din, gurin da ya tsaya, an gaya mana ranar. Bibiyar wannan ruwayoyi har ya soje guda shi zai nuna mana wace rana ce, a ina ne. Qala al-qadi Iyadun, alqali Iyad yana daga cikin malaman hadisi, malaman da suka yi sharhin hadisi, ya ce jama'a ba'dhum, wasu malamai sun haɗa waɗannan ruwayoyin bi annahu mawqifun wahidun, sun ce guri ɗaya ne. Idan ka ce Mina ko idan ka ce Jamratul Aqaba, da Allah ya ɗaya ne. Ita dai Jamratul Aqaba a ina take? A Mina take. An gane? Wannan ya ce a jamra, wannan ya ce a Mina, ya ce duk an hadar da karatukan nan guri ɗaya ne inda Annabi ya tsaya. Kuma ala anna ma'ana haɗaba, kuma za mu fassara ma'anar haɗaba ba huɗu ba ake nufi ba, Allaman nasa, ya sanar da mutane ne. La annaha min khutabil Hajj al mashru'a, ba wai huduba ce irin hudubar aikin haji wacce aka sani ba, wacce annabi yayi. Ina fata an gane, lokacin da a Arafa ba yayi huduba ba, ranar sallah ma yayi huduba, to ba irin wannan hudubar bace. An gane, hudubar da irin ta kamar sassafe da ake yi irin an yi idin nan, dan Allah ana ganewa, to ba irin ta bace wannan, in ji imamuwa Alƙali Iyad. Yace kuma duk zai iya yiwa a ɗauka kurin malam ainihin wato guri biyu ne, guri biyu ne. Malam ya ce duk zai iya ɗauka, za a iya cewa akan taguwarsa ɗin daidai jamra ɗin, amma wala mai kulbi haza, kaga a nan wajen ba ce haɗaba ba, wa inna ma fihi wa qafa, sai akai kawai ya tsaya, domin a daidai wajen jamra babu inda annabi ya huɗu ba wajen, bai tara mutane musu huɗu ba. To kaga a nan wajen da aka ce haɗaba, sai mu ɗauka a nan mai ruwaya zaka ji baka ba zaka ji inda ya ce haɗaba ba, cewa iya wa ƙafa kawai. Wa inna ma fihi wa qafa, wasu ila kawai haka ya ce cewa i an gane ya tsaya kuma an mata tambayoyi. Wasani, ma'ana ta biyu, zaka iya cewa yawman nahari, ranar sallah, ba'da salati zuhri, bayan sallah az-zuhr. Anan kuma daidai lokaci ne da annabi ya yi huɗuba daga cikin hudubobin aikin haji dan ya sanar da mutane mai aikin haji, wanda yanzu ma liman ya halatta yi ranar sallah. An yi sallah azhar, to ana gama sallah azhar ya ga ce mutane kada ko wanda ya tafi, a tsaya a ƙara fayyace wa jama'a, an gane, hukunce hukunce na aikin haji inda shauran ayyuka a wannan lokacin. Malam ya ce to ma'anar dai wannan karatun ya fayyace mana me? Ya fayyace mana guraren da aka yi wa annabi tambaya, kuma wace rana ce, an gane, ranar sallah ne ko a bi ga sallah ne? Ko suka ce ranar sallah ne, ko suka ce bi ga sallah ne, suka ce duk zai iya yiwa. Ya ce qala al-jami'u afallahu anhu, hadisu rafi'in, hadisin Rafi'u bin Amr al-Muzni, huwa ma akhrajahu Abu Dawud wa an-Nasa'i bi isnadin sahihin, annahu qala, shi cewa yi ra'aytu Rasulullah, na ga annabi yakhutubu nasa, yana yi mutane huɗu ba, bi Minan, Amina, hinar tafa ad-duha, lokacin da hantsi, kaga ba da azhar ba ne, lokacin da hantsi, daidai hantsi, ala bagalatin shahaba'a, akan taguwarsa mai jaja jaja, waliyun sayyidina Ali yu'abbir anhu, yana ƙara ɗaga sauti dan jama'a su ji, wannasu, mutane kuma, baina qa'idin wa qa'imin, wani a tsaye wani a zaune. Fa hadha, wannan yana nuna mana hadisi ne sarihi cewa huɗuban nan an yi ta da hantsi ne, ba bayan zawal ba, wancan hadisi da yake cewa bayan an yi sallar azhar ne. Faqala sa'il, ya ce mai tambaya ya ce, halaqatu, na je na aske gashin kaina, qabala an azabaha, kafin yanka. Faqala, sai annabi ya ce, izbah, je ka kai yanka din, ka ji al'ana yanzu, wala haraja, babu wani laifi akan ka, babu wani kunci akan ka. Ai ma'ana annahu la shay'a alaihi mutlaqan, babu komai akan sa malam mutlaqi. Ma ma'ana mutlaqi? Min al-ismi, babu zunubi akan sa. La fi tartibi, bai laifi ba wajen jerantawa, wala fi tarkil fidiya, bai laifi ba wajen barin fidiya, ba laifi dan bai ainihin ba da fidiya ba. Haza zahiruhu, wannan shine zahirin maganar. Amma wasu daga cikin malaman fiqhu sai suka ce wai na fa'il ismu ne faqat, a'a, wai zunubi aka me aka ainihin wato kore mar, amma ba kore mar fidiya ba. Wa fihi nazarun, inji Muhammadu Yutubi, ya ce akwai nazari, gaskiya akwai nazari. Wannan fahimtar ta sa ta taso ne wata ila daga rashin tattare ruwayoyi, kamar da nake gaya muku. Kuna gane karatun? Tattare ruwayoyin hadisi yana sa ka fahimci hadisi, ba za ka ainihin wato yi ban kaura ba. Yace domin li'anna fi ba'd ruwayat sahiha, a wasu shashi na ruwayoyi da suka tabbata suka inganta, ƙari sahabin ya ƙara ya ce walam ya mur bi kaffaratin, annabi bai umarni da kafara ba. Duk wanda ya zo ya tambaya ya ce je ka kai abu na gaban, amma annabi bai umarni da cewa ai kafara ba. Yanzu wannan kalmar ai ta ƙara fayyace mana wancan mutumin da ya fahimci cewa sai an yi kafara, ba haka ba ne kenan. Saboda kalmar kawai la har babu wani laifi akan ka na zunubi, an gane, babu wani laifi akan ka a wajen jeranta wannan, babu laifi akan ka da baka ba da fidiya ba, duk gaba ɗaya ne mala. Shine ma'ana mudalakan, an gane, duk wanda kai ga wanda ya mantuwa ne ko yayi da gangan ko da jahilci, duk babu laifi a kansa. Laifin da ake nufi guda uku nan duk babu a kanka, ba wani zunubi da Allah zai rubuta ma. An gane ko? Jerantawa nan da kai baka yi laifi ba, rashin jerantawa da kai baka yi laifi ba, wajen barin ainihin fidiya da kai duk babu laifi. Qala al-jami'u, jami'u afallahu anhu ya ce, man qala bi adamil fidiya, duk malamin da ya ce babu fidiya, bi mukhalafati tartibi, saboda an saba wa jerantawa, fi waza'ifi yawmin nahari, a aikace aikace aikacen ranar sallah, to ya ɗauki na fai kore harji ɗin nan akan abu guda biyu ne: korewar zunubi da korewar fidiya kawai. Yasa za ce ma ba wata fidiya a kanka. Amma duk wanda ya ce akwai fidiya a kanka, to ya ɗau korewa ɗaya ne kawai a ciki, ya ɗau korewar zunubi ne banda fidiya. Na fata an gane. Ya ce amma kuma abin da ya fi rinjaye shine me? Shine if'al ma shi ita. An gane? Wani fayil harji, korewar rashin laifi, kunci, bayyanon, malam ya ce bayyananne ne, fi rafa'il fidyati, wajen ɗauke fidiya, anil amidi, ga wanda ya da gangan ma, wasahi, da wanda ya manta. An gane? Kai wal jahilin, da wanda yake jahili ma. Wa amma ma zahaba, amma wanda ya tafi akan wai sai an ba da jini saboda kawai ya ɗau korewar na zunubi ne kawai, ya ce gaskiya wannan, an gane, ba shi da hujja sosai, domin indal jumhur, a wajen mafi yawan malamai sun tafi akan la isma wala dama. Mafi yawan malamai abin da suka tafi akan kenan, ba shi da laifi kuma ba wani jini da zai bayar. Domin me? Domin malamai suka ce walau kana damun, da a ce akwai wani jini da zai bayar, la bayyana hun nabiyyu, da annabi ya bayyana ma a take a nan, ya ce la haraja, baka da laifi, ai ma'ana ba zunubi a kanka, amma je ka ba da fidiya. Ba wanda ya gaya ba. Izi tarkul bayani, domin barin bayani, au ta'khiruhu, ko jinkirin bayani, an waqatil haja, lokacin buƙatar sa, la yajuzu fi haqqihi, ai wannan baya halatta a haƙƙin annabi. Wannan ƙa'ida ce ta malaman usulu. An aiko shi ne don ya jawabi, a kuma daidai lokacin da ya jawabin dubunnan jama'a da a rannan in ya tafi ba zai ƙara ganin annabi wataƙila, sai kuma ya mai shiru, alhali kuma akwai wani laifin a kansa a ƙi gaya mar, akwai wani zunubi a kansa na ba da bidiya a ƙi gaya mar, tun da annabi bai faɗa ba babu. Domin bai halatta ba a raɓa wa annabi jinkirin bayani ko a raɓa wa annabi barin bayani, dan an aiko shi ne dan ya jawabi din, ya fayyace wa al'umma. To kawai a bari ya yi nan gaba, sai a mafarki wani zai faɗa mar kenan, ko sai nan gaba annabi ya ce ya faɗa. A'a, duk sanda kai wa annabi tambaya, in ya fayyace ma karatun nan, ka tafi da shi akan haka. Duk abin da baka ji an gaya ma ba, to babu ne. Kar ka ce a sai nan gaba muke sa rai Allah zai fayyace ko za a saukar da nasi. Ana ganewa? Wasu alahu ahar, wani ya tambaye shi, ya ce faqala, ya ce na hartu, ni kuma na je na soke hadayata qabala ana armiya, kafin in jefi jamra. Sai annabi ya ce irmi la'ana, tafi yanzu ka je ka jefi jamra din, wala haraja, babu laifi a kanka. A wata ruwaya ta Imamu Muslim cewa inni halaqatu, na yi aski, qabala an armiya, kafin in jifa. Faqala, annabi ya ce irmi, je kai jifa, wala haraja. Wa atahu akharu, wani ya zo ya ce inni zabatu, na yi yanka, qabala an armiya, kafin in yi jifa. Faqala, sai ya ce irmi, tafi ka je kai jifa, wala haraja, babu laifi a kanka. Wa atahu akharu, wani ya zo, faqala, ya ce inni afattu, ni na je na yi dawafin ifada, ila labaiti. Jama'a duk kun gaje mu sauƙi ne fa ake sawa mana fa. Ila labaiti, na tafi na je na yi dawafin ifada, qabala ana ramiya, kafin yin jifa. Faqala, sai annabi ya ce irmi, tafi ka je kai jifan yanzu, wala haraja. Jama'a ku ringa ganewa, kar ka takura kanka wannan ranar. Duk yanzu gashi nan malam an sauƙi al'umma. Ranar sallah ka tafi zaka je kai jifa, kaga wajen ya cika. In kuma ka tsaya jifan na wata ila kai dare ma. Dan Allah ba ga dama ba, ga hanya nan malam, ba hanya ɗora ka tafi maka kawai, ka tafi ka je kai dawafin ya fada ɗinka. Idan ka gama malam, sai ka danno ka dawo, wa maki wajen ya sarara. An gane? In ka dawo ko da magarba ne ko da daddare ne ka yi, domin za mu ji wanda ya ce ya Rasulallahi, ni kuma na je na yi jifa da la'asar. Annabi ya ce babu laifi kai ma. Haka kenan da la'asar ɗin ma kakka ce lalle sai da hantsi, lalle sai bayan zawal. An gane? Sai sa yanzu duk an ba da fata wannan a ƙarƙashin wannan ne. Da sassafe ka tafi ka je kai jifa, a'a da hantsi ka je kai jifa, da azhar ka je kai jifa, da la'asar ka je kai jifa, da daddare ka je kai jifa, duk yayi. Na fata an gane. Amma ka'ida me aka fi so? Kai da hantsi ranar sallah. Eh, kawai a'a shine kakka tsallake wannan ranar.
An gane ko? Amma an ka tsallake wannan ranar baka je kai dawafin ifada ma ba matsala. An gane ko? Dawafin ifada in ka gama ma zaman ka na mai naka je ka yi shi, duk ba matsala. Kana yin jifan koma ka tantin kamala, shi ma dai ya halatta. Amma dai jifar ranar sallah yi ƙoƙari ka yi shi a ranar, saboda in ya tsallake ya an gama da shi kuma gobe za a shiga. To daga shi sai kaga ka gaji, ba za ka iya tafiya ka je kai dawafin ifada ba, malam koma tantinka. Dawafin ifada ka iya bari sai 3 ga sallah ma ka je kai, ya halatta. Ina fata an gane. 1 ga sallah nake so ma bayani, da 2 ga sallah da 3 ga sallah, shi kuma an fi son a yi jifa bayan zawal. Ran sallah da hantsi, ai kana ganewa. An gane, 1 ga sallah, 2 ga sallah bayan zawal, haka aka fi so. To shikenan, yanzu sai ka tashi da sassafe 1 ga sallah ka tafi kai jifa, yayi malam, saboda cunkoso da takura. Allah ana ganewa, baka samu damar yin sa mubasharatan ana gama sallah azhar ba, sai la'asar yayi, sai magariba yayi. Dan Allah ku ringa kiyaye kanka, takura kanka. Ana ganewa? Yawwa, shine batun da muke ta kwararwa yanzu. Wa alaikum assalam.
Malam, ni mutum ya yi laifin da zai sai ya zubar da jini.
Sai ya zubar da jini.
Yawa, kuma girma girma ne. Yanzu kamar mu masu tafiya da sana, a ce laifi kaza za ka biya maka za ka kamar mutum kashe kamar kaza ko wani abu. Mu daga nan ya an abun a can, tunda yawanci har kawai ba ka yi kasuwa su yi su ce ka yi ba.
To kana nufin in kai laifi kamar na saidu kenan, farauta ai. Anan ka ɗauko hukuncin farauta ne. Ka gane, ba ci akai ka bayar da ainihin wato ka yanka ƙimarsa da kake tunani ba. To in baka samu ba ya halatta ya kimata kuɗi.
Abin da dama
Tunda ya Allah haka ya ce. Ka gane ko? Ka samu daidai wannan abin ka yanka, aw adalu zalika, ko ba daidai abin ba na kima, za ka iya ɗaukar kuɗi daidai kuɗi ka bayar, in dai wannan ne abin da ya shafi kima ta ainihin abin farauta da kaje kai, banda hadaya. Ina fatan an gane, banda fidiya. Eh.
Wancan dama za ka yi ta.
Wannan ai daman za ka yi ta. Ina ba to in kuma laifi kai ba irin wannan laifin na farauta ba, ai wannan dabba za ka siya, rago za ka siya, ba cewa akai kamar kima za ka yi irin na farauta ba. Ka gane bambancin abin, ka gane ko?
Shi raguwa.
Rago za ka yi kawai. Abin da ya sa abin da za ka sai sa sai idan jima'i ne ka yi. Ka kiyaye, ayan an ce ka ba da fidiya, kawai rago za ka siya ko tinki aka yanka. Inda ake siyan sa a raƙumi a yanka sai idan jima'i ka yi lalata ma azumi. To wannan ya lalata ma aikin haji, aikin hajin ka ya lalace. Daga cikin abubuwan da za ka yi na narko da aka nan narka ma na zunubi, sai ka ba da fidiya, kuma badana za ka yi, tun a can za ka yanka. Ina fata an gane. Sannan aikin hajin ka ya rushe, shekara mai zuwa kuma dole ya ka lalaba kuɗi ka ƙara biya ka je ka sake. Ka fahimce ni? Kuma dole ya ka ci gaba da aikin hajjin. Wannan casa ka ake so a yi. Ina fata an gane. Ba za ka ce a to tunda yanzu na yi jima'i daga nan na haƙura na daina. Wataƙila ba ka yi jifa ba, sai ka je kai jifa. Ba ka je kai da wafin ifada ba, sai ka yi komai, sai ka yi. Bayan ka gama sai ka yanka raƙumi. Ana fata an gane, shine girman zunubin sa da yake. Amma ba haka ba duk shauran yanka ake kawai mala. Ka kiyaye da kyau ko?
In mutum ya wanka shi
Bai da wannan kuɗin bai na ka ce ba, sai azumi na kwana 3 a can, in ya zo nan na kwana 7, ya haka zai in ba shi da kuɗi. Eh, haka zai yi.
Malam, sai dai a ranar sallah idan mutum ya ci maka ana son shi kuma ya dawo kafin rana ta faɗi.
In Allah yadda, to sai ta faɗin kuma ba.
Sai ta faɗi kuma bai dawo ba.
Ba matsala, shi ma garo mala. Duk ana gaya ma abin da aka fi so a sunna. To amma yanayi na gaya ma yanzu, dan kana son ka daɗin ma ba zai yiwu ba saboda cunkoso. A da ne ake samun irin wannan da ba jama'a da shauransu, amma abin ya sauƙaƙe ma. Ina fata an gane, da hantsin nan ka je ka gama, kuma da hantsin nan da ka gama jifa ka garzaya maka, duk Allah ya sauƙaƙe ma kamar yadda Allah ya mana. Dan ni Allah ya min hakan. Ina fata an gane, domin da sassafe safiya tana yi muka gama jifa. Muna gama jifa na gama ba tafiya muka yi a ƙasa ba, wanda ya tafi a ƙasa ya fi ɗan shan wahala. Muna fitowa muka samu masu babura suka ɗauke mu, kafin minti 2 minti 3 muna maka. Kaga wannan zai zo mana da sauƙi. An gane, muka je muka yi ɗawafin ifada ɗinmu, muna gamawa sai da muka koma otal ɗinmu muka kwanta muka yi bacci ma. Ina fatan an gane, sai da azahar muka yi sallah, duk da an fi son ka koma kafin azahar ɗin ma. An gane, amma yadda muka yi azahar sannan muka koma, kaga dai rana bata fada ba. Ana ganewa? To ya danganta, amma ga mutumin da zai je ya jifa a cikin rintsin nan, ya taho a ƙasa ya zo maka sannan ya koma, dare zai yi mur a yanzu, kuma duk babu laifi mala.
Wala haraja. Kana ganewa? Yawwa, duk babu ne. Malam yake cewa kai hasilu a dunkule dai abin da yake hadisin Abdullahi dan Amru, an gane, tambaya akai an arba'ata ashiya akan abubuwa guda huɗu: yanka kafin aski, aski kafin jifa, yanka sokewa kafin jifa, ifada, dawafin ifada kafin jifa. Wannan shine abin da yake dunkule da wannan. Abin da ya tabbata a cikin hadisin kuma Usama bin Sharikin, wanda za mu yi shi nan gaba, ko da yake babu shi a cikin ainihin Tirmidhi. As-su'ala an sa'i qabla tawafi shine wanda mafi yawan mutane ma ba su sani ba, amma yana da kyau mu sani. Dan a ƙa'ida ta malamai, a ƙa'ida ta ainihin aikin haji, lallai sai an fara ɗawafin ifada za ta fara sa'i, a haɗe suke, a manne suke. Amma me yawa baka san wannan karatun ba. Ƙa'ida ce sai an fara ɗawafi, ko na umra ne, ko na wajibi ne, ko na sunna ne, an gane, na ɗawafin ifada ne ran sallah, sai an fara ɗawafi sannan za ta fara sa'i. To shin ya halatta ka tafi ka je ka yi sa'in shi ma an ka zo ka tadda maka a cike? Sai ka tafi ka gama sa'in, ka gama sa'in sai ka zo ka yi me, ka yi dawafin ifada din shi ma. Yi wa annabi tambaya, ya halatta. Ku kiyaye, mafiya waɗansu ba san wannan karatun ba. Sai mutum ya kabe sai lalle ya gama. Duk sanda ka zo ka ga nan an cika, ka bi kai na gabansa. In ka gama an sarara, ka dawo kai na farkon da shi ake fara yi. Kamar me? Wace ce matsalar da nake so in ji hankalin mu akai? Ita ce wacce wata ba mu taɓa ji ba. An gane, ya halatta ka tafi kai sa'ayi saboda ka'ida sannan gidan alike suke, ana gama dawafi ake tafiya ya sa'ayi. Ya halatta kai sa'ayi. To akwai wanda ya zo tambaya annabi, ya ce ya Rasulallahi, na je na yi sa'ayi kafin dawafin ifada. Annabi ya ce yanzu tafi ka je kai dawafin. An gane ko? Eh, aikin hajjin ka garau, fala haraja. To shine waɗansu annan suke cewa ai dawafin ƙuduma yake nufi, ba dawafin ifada ba. Shine malam ya ce a'a, nan ma karatun yana nuna wa dawafin rukuni ne, dawafin ifada ne, domin duk ana magana ne akan ran sallah, ba ana magana ne akan kafin a shigo aikin haji ba. Dan dawaful qudumi ai farkon zuwan ka kenan. Na fata an gane. Shine a nan malam yake cewa fal haqqu, magana ta gaskiya, anna taqdima sa'i, gabatar da sa'yi, ala dawafi, kafin dawafi, ya juzu mutlaqan. Kaji wani karatu, ya halatta mutlaqan. Ma ma'ana mutlaqan? A umra ne ka zo, shine a mutlaqan malam. Dawaful qudumu ne ka zo, sai ka ga an cika, an gane, da muka je kai sa'in ka sannan ka dawo kai dawafin. An gane? A'a, a dawafi ne na ifada, shine na wajibin wanda ake ran sallah, ka zo ka ga maka kuma daman al'ada haka ne, ta cika, ta buga je kai sa'ayi, in ka gama ya ka dawo kai dawafin mala. A dawafin nafila ne, ba ga ce mutlaqan ba, ko na nafila ne malam. Wannan karatun yana da kyau jama'a ku kiyaye shi. An gane? Duk wannan haɗo mana waɗannan ruwayoyin shine na sha gaya muku, tattare ruwayoyi shi yake sa fahimta. An ba ka ba yanzu mai da ake cewa ainihin wato kankanin karatu ko, an gane, jahilci ukumi ne. Wannan shi zai sa sai ka zo kana bita a ainihin bita ta alhazai malam, kai ta daƙiƙanci, kai ta gaya wa jama'a hanyoyi na wahala, kai ta shan wahala malam a aikin haji. Da Allah ana ganewa saboda rashin faɗaɗawa.
Domin wannan ma aka in mutum ranar ta faɗi.
Eh.
Sai aka in mutum ranar ta faɗi.
Wai bai ba.
Bai da bane ba sai ya
Kai sai yayi yanka, wala an cutar da kai. Kaga duk wannan hukumin ne malam, duk ya halatta, wala haraja. Ka gane? Duk ya halatta malam. An gane? Saboda ai zamani ya canza. An gane? Yanzu ka ce sai an kai ɗin nan misali, wallahi duk inda kai da ƙoƙari ba zai ba, shikenan saka cikin wahala. Ina fata an gane. Dan aikin ka ya ko bai lalace ba dai, to sai ka je ka yi yanka. Ina ka kuɗin yankan malam? Babu. Kaji malam ya ce barka ji wani karatun. Wa qad taqaddama fi ma harrarnahu, ya gabata cikin rerowa da muka yi na min majmu'il hadisi. Kaji al-Hafiz Ibn Hajar kenan, Allah ya saka mada alkhairi, ya ce hadisan da muka bi su gaba ɗaya malam, da nan ya kyarma, da nan ya fi shauran wasu malaman hadisi wanda ake ce musu mutaakharuna, yan baya da suka zo. An gane? Da na gaya ma ya samu wannan ɗaukaka da daraja bibiyar hadisai, ya ce mun gano iddata suwarin, mun gano, an gane, wato surorin tambaya da aka yi wa annabi da yawan gaske. Akwai wasu idda da ba ambata ba, an gane, ko dai an yi a taƙaice ko kuma saboda babu. Ya ce mun gano 24, ɗazu na ce muku 23, an gane ko? To ni ma na samu takasiri daga gare ni. Ya ce minaha suratul tartiba al-muttafaq alaiha, daga ciki akwai surori na jeranta wannan wanda aka hada kai, cewa ka fara da me? Jifa, sannan kai yanka, na fata an gane, sannan kai me? Aski, Sannan kai me? Sannan ka je kai dawafi. Da Allah ana ganewa, waɗannan surorin an samu tambaya tambaya daban-daban har guda 20, an gane, da huɗu, duk a waɗannan majmu'ul hadisin muka tattaro su, muka tattaro su. Ina fata an gane. Idan haka sai a kula mala, dan haka irin waɗannan abubuwa a kula. Yanzu ka can ma yanzu wani kafe ma zai, kamar da nake gaya ma, lallai sai ka yi dawafin ifada za ka yi sa'ayi. In ba haka ba bai ba, sai ka ba da bidiya, bai ba haka zai kafe ma. Ga kuma ruwaya ingantacciya gangariya ta Usama bin Sharikin da aka samu. Saboda me? Shi ya dan karanto hadisin ne dan guntu a wani littafinsa ko a Tirmidhi kadai da ya karanta. Bai je ya ji abin da ainihin babban malamin nan ya ce na tattaro ruwayoyin gaba ɗaya na tambayoyi duk da aka yi wa annabi ba, da zai samu dama ka sarara al'umma ka gaya musu. Wannan hadisi na Abdullahi dan Amru hadisi ne muttafaqun alaihi, da Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 22 da suka rawaito wannan hadisin. Wa fil babi, a wannan babi, ana Aliyin, an karɓo irin wannan hadisi daga Sayyidina Ali, wa Jabirin da Jabiru, wa ibn Abbas da Ibn Abbas, wa Ibn Umar da Ibn Umar, wa Usama bin Sharikin da Usama dan Sharikin. Hadisin Usama dan Sharikin kada zan rawaito mana, zan karanto mana gashi can, saboda shine wanda duk ba mu san shi ba. Yace wa amma hadisu Usama bin Sharikin farawahu Abu Dawuda. Abu Dawuda ya rawaito daga ruwayar Ziyad bin Ilaqata an Usama bin Sharikin kala, ya ce haratu ma annabi sallallahu alaihi wasallama hajjan, na fita aikin haji tare da annabi. Fa kana nasu ya tunahu, mutane suna zuwa wajen annabi. Fa min qa'ilin, akwai wanda ya ce ya rasulullahi, ya annabin Allah, sa'aitu, naje na yi sa'ayi, qabala an adufa, kafin je in dawafi, dawafin ifada, aw qaddamtu shay'an, ko kuma na gabatar da wani abu, aw akhartu shay'an, ko na jinkirtar da wani abu. Fa kana yaqulu, annabi ya kasance duk wanda ya zo ya tambaya, la haraja, sai ya ce la haraja, la haraja, la haraja, la haraja, babu laifi, babu laifi. Wanda ya gabatar, wanda ba ana fara jirkintar da shi ne sai ya gabatar ko ya jinkintar da abin da ake gabatarwa. An gane lafazin karatun, sa'aitu, na je na yi sa'ayi, kabala ana dufa. Annabi ya ce duk waɗannan abubuwan la haraja. Ya ce ka san kuskure, ka san laifi, illa ala rajulin iqtarada irdu muslimin. Aikin haji wani mai laifi wanda ya ci mutuncin dan uwansa musulmi, ko ba aikin haji ba, wanda yake da laifi. Wannan an faɗe shi ne a ƙarƙashin wannan hadisin, saboda aikin haji akwai ƙoƙarin ka ci mutuncin dan uwanka musulmi. Sai wanda ya ci mutuncin dan uwansa musulmi, wa huwa zalimun, alhali kuma zalunta sai yayi, fa zalika allazi harija, wannan shine wanda yake da zunubi, wa halaka, shine wanda ya halaka. Wannan yana ana son a kula kenan a aikin haji ba kai ba cin mutuncin dan uwanka musulmi, haƙuri ake yi da juna. Da Allah ana ganewa, abin da ake so a kula kenan. Wannan hadisin shine mafi yawa wanda ba mu san shi ba, sai yasa na je Roma wanda Imamu Tirmidhi ya mana ishara a kansa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Abdullahi bin Amrin, hadisin nan na Abdullahi dan Amr, hadisin hasanun sahihun, hadisi ne fa hasanun sahihun. Wala mala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin inda aka sara ahlul ilmi, akan mafi yawan malamai. Wa huwa qawlu Ahmad, shine fahimtar Imam Ahmad wa Ishaqa. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu daga cikin mabota ilimi suka ce idza qaddama nusukan, idan ya gabatar da wani abu na aikin haji, qabala nusukin, kafin wani abu na aikin haji, fa alaihi damun, lalle akwai jini a kansa. Kaga ga ce wannan hadisin ai yafi ƙarfin su ko? Ai ma'ana qala Dibi, Dibi ya ce afa'alu yawmin nahari, aikace aikacen ranar aikin ranar sallah, arba'atun, huɗu ne: rami jamratul Aqaba, summa zabahu, summa alhalqu, summa tawaful ifada. Faqila, malamai suka ce hadha tartibu, wannan jerantawar, ka fara da jifa, sannan yanka, sannan aski, sannan dawafin ifada, sunna ne malam, ba wajibi ba ne. Wa bihi qala Shafi'i, abin da Imam Shafi'i ya tafi kai kenan, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaqa da Ishaqu, saboda wannan hadisin, saboda wannan hadisin. Na fatan an gane. Amma waɗanda suka wajabta jini, malam ya ce sun dogara da hadisin da bai tabbata ba ne, bai inganta ba. Wani ɓangare ne na ruwaya daga mai ruwayar ainihin Abdullahi dan Abbasin da ya ce man qaddama shay'an min nusukihi aw akharahu falyuhriq li zalika dama. Wani ɓangare ne na ruwayar Ibn Abbasin da ya ce wanda ya gabatar da wani abu na aikin haji ko ya jirgintar da shi, ya zubar da jini. Ya ce wa ujiba, sai aka ba shi amsa wannan malamin da ya ba da wannan fatawar da cewa anna ɗariƙa bi zalika, Hanyar channel ɗin da aka rawaito hadisin daga Ibn Abbas, fihi du'ufun, akwai rauni, rarrauna ne hadisin, domin fa inna Ibn Abi Shaybata akhrajaha, Ibn Abi Shaybata ne ya fitar da ita. An gane da kyau ko? Ya fitar da ita. Wa fiha, a cikin kuma riwayar Ibrahimu bin Muhajirun, akwai Ibrahim ibn Muhajir. Wa fihi maqalu, bai inganta ba. To shine anan malam yace daga cikin fikin hadisin nan akwai tambaye tambaye da aka yi wa annabi da yawa na ranar sallar nan. Imam Tirmidhi ya kawo mana bi kawai, yanka kafin ainihin wato aski kafin yanka, ko suka kafin jifa, kawai abin da ya kawo kenan. Amma an kawo mana ruwayoyin ainihin abubuwan da aka gabatar, ga sunan, shine malam ya ta kawo mana, wanda mafi yawa duk na faɗa. Inda abin da kawai a ciki za mu ji da bambanci waɗannan abubuwan dai shine sa'ayi kafin in je in ɗawafin ifada. Wataƙila shine abin da ban faɗa ba, shi ma kuma na kawo mana cikin ruwayar ainihin Usamatu bin Sharikin. Waɗannan su ne irin tambayoyi. Duk tambayoyin nan wani ya faɗa abin nan duk da ake so a yi sa a jere, to babu wanda bai jirkita ba, babu wanda bai zo ya tambayi ya jirkita ba. An gane, wani ya ɗauko na ƙarshen ya ce na je ne ɗawafin ifada kafin in yi me, in yi jifa, kafin in yi ma sa'ayi. A wai ya ce maka har ma sa'ayin ya yi, amma kafin ya jifa, kafin ya aski, ko an gane, kafin ya yanka, kafin ya aski, annabi ya ce je ki yi. Ina fata an gane, haka ya ɗauko na ƙarshe kenan. Wani ya zo ya ce ya Rasulallahi, ni abin da na yi zuwa ne ne yankan, ko ba haka ba ne, kafin me, kafin ya je in jifa, ce je ka jifa. Wani ya zo ya ce zuwa ne na je ne me, an gane, ne yanka kafin sannan ya aski, annabi ya ce ya yi. To duk irin wannan tambayoyin malam sai da aka fitar mana su, sai da malam ya kawo mana su a ruwayoyi nan daban-daban. Malam ya ce daga fikin hadisin nan, hadisi yana nuna mana abin da ya fi a fara gabatar da yanka kafin aski. Wannan babu saɓani malam. Inda aka yi saɓani wajibi ne ko ba wajibi ba ne jeranta wannan. A nan mafi yawan malamai sun ce sunna ne. Ina fata an gane, wanda suka ce wajibi malam ba su da hujjar a ƙarfa. Fikihu na huɗu, ya halatta a fara gabatar da aski kafin yanka. An gane, wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi. Fikihu na biyar malam, fihi annahu la fidiyata. Mun gano babu fidiya. Shine babu wani zunubi, babu wani yanka da mutum zai je yayi wai dan ainihin aikin hajjinsa ya tabbata, an gane, ya dore ya inganta akan wanda ya gabatar da aski kafin yanka, ko ya gabatar da duk wani abu da muka faɗa a cikin nan ma kafin yanka. An gane, kafin wani abun, wala haraja, babu laifi akan sa malam. Fiqhu na shida shine sabanin malamai wajen hukuncin taqdimi ko ta'hiri a aikace aikacen ranar sallah. An gane, wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce a'a wajibi ne sai an jeranta. Wanda suka ce ya halatta, malam yace sun fi hujja, sun fi rinjaye, domin wannan an gane batu ya tabbata. Shine malam yace a dunkule dai, allazi yazharu li, abin da ya bayyana gare ni, kalmar da annabi yake cewa la haraja, ka kiyaye, alal umumi, malam umumi ne, umumi ne kawai. Me ma ma'ana umumi? Kore zunubi da kore wajabcin jini, ko ba haka bane? Da kore wajabcin jini, sannan da kore me, da kore jerantawa. Duk abin da ake nufi da kore laifin jerantawa, wannan abubuwan guda uku a kiyaye su. An gane wannan, a ɗau kalmar umumi, kar ka ɗan ɓangare, kana ɓangarewa za ka walar da al'umma. An gane, za ka ce a baka da zunubi, amma wanka yanka ya zama wajibi a kanka, ko kuma jeranta wannan ita ma wajibi ne in baka yi ba kaza kaza. Da Allah ana ganewa? A'a, duk alal umumi ne malam. Alhasulu, malam da ya ce a dunkule, an da qaula bi adami wujubi tartibi, a ce ba wajibi bane jerantawa fi af'ali yawmin nahari, a aikace aikacen ranar sallah, sawa'un, kuma ba wajibi bane, duk ɗaya ne, linnasi, wanda ya manta ne, awil jahili, ko wanda bai san karatun bane, jahili ne, awil amidi, ko da gangan, da gangan kawai kaga cewa kai ni dai gaskiya cinkoson nan ya mun yawa, ba zan iya ba, bari in tafi. Ai kaga da gangan ne wannan, ba mantuwa bane. Bari in je in fara kaza kafin kaza. Malam ya halatta, duna wujubi dami alaihi, babu wani zubar da jini a kansa. Huwa la haqqu, yace wannan magana ita ce ta gaskiya, liquwwatu hujjatihi, saboda ƙarfin hujjar ta malam. An gane, wanda ga sauƙaƙewa al'umma. Fa ta'ammal bil insafi, malam yace ka lura da karatun nan, kai wa kanka adalci, kai wa al'umma adalci. Wala takun asirat taqlidi, kar ka zama mai taqlidi. Zaka ce ai ko ni malam wani ga abin da yace, ni ina kan wannan fatawar tasa. Zaka cuci kanka, zaka cutar da al'umma. Allah ka sa mana albarka abin da muka karanta.
Allah ya datar da mu. Sai mu tashi babu ma ja fi ɗibi inda al-ihlali qabla ziyara. In Allah ya saka Imam Tirmidhi da abubuwan ya ta jero mana a jere na harkar aikin hajjin. Allah ya saka mana da alkhairi. Eh, Allah ya datar da mu. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu. Ubangiji, muna roƙonka Allah, tsanani da kunci, ya Ubangiji, ka ije wa al'umma, ka ije wa al'umma. Masassaro da rashin lafiya, Allah ka ije mana. Marasa lafiyanmu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta lafiyarsu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta lafiyarsu. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka sanya alkhairi da albarka a cikin wannan damuna, Allah ka yafe mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad.